Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. A can Lagos kuwa, a cikin barak, a haka Arke ya sa Benish a gaba da wannan salon muguntar tasa, ya bata mintuna kafin ta gama mintunan sun cika. Idan suka cika ya sa ta tsallan kwaɗo, shi ma idan bata yi ba ya haɗa mata da duka. A haka ta gama gyara ɗakin nan tsaf, kayansa kuma da ta ɓata ya sa ta ɗau zanin gadon ta lode su a ciki, ta ɗauko su a kanta don ya ce a harabar waje za ta yi wankin. Ba ta da zaɓi, dole ta yi duk yanda ya ce ɗin. Don tun tana masa taurin kai da tsiwa har jikinta ya yi laushi, tana tsugunne a gaban kayan ta zabga uban tagumi tana kallon su yayin da idanunta suke faman tsiyayar da hawaye. Ga bokitai a gabanta ta haɗa komai na wankin amma ta kasa taɓa ko guda ɗaya. Arke ne ya fito daga ɓangarensa tun daga inda yake ya zuba mata idanu ta baya yana mamakin ganin bata fara ba tun lokacin da ya bar ta a gurin nan. Cikin sassarfa yake tafiya har ya ƙaraso gurin, tsawa ya daka mata da ta sa ta zauna daga tsugunnan da take, tana zama ta fashe da wani irin kuka. Tsayawa kawai yayi yana kallonta da mamaki, sai ka ce ya taɓa ta za ta fashe masa da wannan kukan kamar yana yanka ta. Ɗan ɗagowa ta yi tana kallon sa cikin kukan ta ce, "Wallahi ba zan iya ba, na gaji kuma yunwa nake ji. Ka bari in fara cin abinci in ɗan huta, wallahi zan yi. Amma yanzu duk ƙarfi na ya ƙare, ka tausaya min mana." Wani banzan kallo yake binta da shi wanda ya sa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Tana ɗan rage sautin kukan tare da sa hannu tana goge hawayenta. Ita kanta tausayin kanta take ji, gashi Mahad ya fita baya barak ɗin, bare ta sa ran zai zo ya taimaka mata. Maimakon ya tausaya mata amma sai ya ja tsaki yana haɗe hannuwansa a ƙirji ya ce, "Ki fara gama wannan tukunna. Kuma ai baki ci abinci ba sanda kika ɓata su, don haka yanzu ma ba sai kin ci ba, za ki gyara su. Ki yi sauri ki gama, idan lokacin ki ya cika za ki ƙara wa kanki wani aikin ne." Duk yanda ta so ya tausaya mata ya rabu da ita amma ya ƙi barinta sai ta yi wankin nan a tsugunne. Abu ɗaya ne ya ɗaga mata ƙafa da ya ce sai ta ɗebo kayan masu gadi ta wanke. Amma duk wani abu da ya lissafo mata shi sai da ta yi shi a wannan yanayin. Kayan ma da ta wanke su a tsugunne ta wanke su. Inda za ta je ta shanya su kuma sai ta yi tafiya mai nisa za ta je gurin. Haka ta je ta shanya su gaba ɗaya, sannan ta koma ta gyara masa ko ina na cikin gidan. Kafin kayan su bushe ne ya ɗan taimaka mata, ya sa aka kawo mata abinci da ruwa, shi ma ba mai yawa ba, abincin ɗan kaɗan ya kawo mata, ruwan kuma a rabin fiya wata ya sa aka kawo mata. Ko minti 4 ba ta yi ba ta lamushe abincin nan. Tana cinyewa ta kwanta a ƙasan tiles ɗin falon nasa take zaune kusa da kicin. Baya falon, ya kulle ƙofar, amma wallahi da sai ta gudu. Kwanciya ta yi ta fara juyi saboda cikinta ta ji ya fara murɗa mata. Idonta kuwa duk sun kumbura saboda tsabar kukan da ta sha. Gashi kanta ya fara mata mahaukacin ciwo. Nokin ta ji ana yi amma bata ɗago ba tunda ta san ƙofar a kulle take. Ba daɗe ba ta fara jin takun tafiyarsa yana nufo wajen ƙofar. Sai da ya taka mata ƙafa da ya zo wucewa sannan ya buɗe ƙofar tare da buɗewa. Yana buɗewa ya matsa don bata wajen shigowa. Ƙarar takalmin da Benish ta ji ne ya sa ta juyo don ta ga wace ce. Tun daga ƙasa ta shiga kallonta. Ta ci wani uwar takalmi mai tsini, jikinta sanye yake da wata uwar straight gown da ta matse ta ƙamƙam. Ga gefe da gefen ta tsage har kusan zuwa gwiwa, sai kanta babu ɗan kwali. Sai ɗan shantili ɗin da ta yafa ko ƙirjinta bai rufe mata ba. Kuma ko da ya rufe ma za ka iya ganin jikinta domin kayan nata share-share ne. Ita ma tana shigowa take kallon Binish da ta ga ta kwanta a ƙasa ga kayan Arke a jikinta. Gaba ɗaya hankalinta ya tafi kanta don ko inda Arke ɗin yake ma bata kalla ba. Sai ta gama ƙare mata kallo ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Sweetheart, wace ce wannan?" Shi kam tun da ya ga ta tsaya tana kallon ta yasa yayi gaba ya zauna akan kujera. Yana kallon su su duka ganin yadda suke kallon mabambantan gurare da ke jikinsu. Ita Binish duka shigar jikinta take kallo don ko fuskar ta ma bata kai ga kallo ba. Ita kuma kallon kayan jikin Binish take yi da yadda ta yi kwanciyarta a ƙasa. Bata ma yi duba da yanayin da take ciki ba, gashi kuma ta ga kamar ta santa sai dai ta manta. Ko dan lokacin a part ɗin Mohad bata ga fuskar ta ba sosai, shi yasa yanzu bata iya gane ta ba. Tambayar ka fa nake sweetheart amma ka yi min shiru. Idan kin gama abin da kike sai ki zo na baki amsa. Sai lokacin ne ta ɗauke kanta daga kallon da take mata, ta mayar da shi ga Arke ɗin tana ƙarasawa kusa da shi.
Cike da yanga da iya yi, sai kuma fuskarta da ta haɗe alamun kishi ya shiga ranta. Tsayawa ta yi a kansa tana yatsa na fuska, ta kuma nanata masa tambayar da ta yi masa. Ya ce, ki zauna mana. Ba don taso ba ta zauna dab da shi tare da cewa, to faɗa min, ka ga fa kayan da ke jikinta. Dan shafa fuskar ta yayi ya ce, to menene na haɗe ran, me aka yi miki? Ammi ce ta aiko min da ita. Ranar da ta zo kuma ba ta da kayan sakawa, da wasu yagaggu ta zo, da na ce a koma da ita sai Ammi ta ce wai tana so a bata wannan horo ne a wannan ɗaukar da za a yi, yanda za ta iya zama ta min dukkan wani abu da nake so ba tare ta gaji ba. Shine fa nasa aka je aka saka ta gyara jikinta saboda wari take lokacin da ta zo, kuma ba ta da kaya. Shine na bata waɗancan, daman zan ba da su ne, shine kawai na bata. Sai lokacin ne hankalinta ya ɗan kwanta, don har sai da fuskarta ya nuna. Binish kan bata san lokacin da ta miƙe zaune ba jin wannan shahararriyar ƙaryar da ya zayyana ita ce take wari. Da ta so ta yi magana sai kawai ta haƙura ta shanye kayarta. Cike da salon jan hankali ta ce, mai dear, yunwa nake ji, ta ɗan dafa min abinci mana ko indomi ce, tun da safe na kasa cin komai saboda tunaninka. Okay my dear, amma me yasa kike barin kanki da yunwa? Kina so ki yi wa kanki illa ko? Narkewa ta sake yi tana shirin kwanciya a jikinsa, da har zai janye jikinsa sai dai ya rabu da ita ta kwanta tana shagwabe fuska ta ce, zan daina amma sai mun yi aure. Bai ba ta amsa ba, ya kalli inda Binish take. Sai suka haɗa idanu, ya ga idonta na kansu. Haɗe rai yayi ya ce, ke kin ji me tace aiko? Ki yi sauri, minti 10 na baki, kar ki ɓata mana lokaci. Sai da ta wurga masa harara sannan ta miƙe tsaye, bata tsaya yi masa taurin kai ba, ta nufi kicin ɗin. Don ta san inda yake, tunda har da shi ta gyara aikin da ta yi masa. Da ƙyar take iya takawa saboda jikinta gaba ɗaya ciwo yake yi mata. Haka ta shiga kicin ɗin, kuma ta yi haka ne saboda cikinta ba wai don waccan ba. Tana shiga cikin dauriya da sauri ta shiga ɗorawa. Guda huɗu ta ɓare ta zuba, tana da huwa ta kwashe fin rabi, ta samu guri a ƙasa ta zauna kamar mayan zaki, haka ta hau cin abinta. Maimakon ta fara kaiwa waccan ɗin sai kawai ta yi zamanta ta fara bawa kanta. Da sauri-sauri take cin abincin, kafin ta cinye na bakinta ta kuma kaiwa wata. Tana dab da cinyewa ta ji an turo ƙofar, tana kwaso wata lomar ta kai baki, ta ɗago. Haɗa idanu suka yi da shi sai ta yi saurin sauke kanta ƙasa, tsayawa kawai yayi yana kallon ikon Allah. Azima da ke bayansa ta ƙarasa shigowa tana kallonta, jinta shiru ne yasa suka biyo bayanta, ashe tana nan tana kai wa cikinta. What? My dear, dama haka take? Mu muna can muna jiranta amma ita tana nan ta dafa tana ci. Tsawa ya daka mata ya ce, ke kin fara hauka ne ban sani ba, dama cewa na ki zo ki dafa ki zauna ki ci, uban wane ne ya baki izini? Azima ce ta karasa inda take cike da isa da takama, ta tsaya a kanta, ita ma cikin tsawar ta ce, ke ba magana ake miki ba, baki da hankali ne, ke jahilar ina ce, daman ku talakawan nan haka kuke. Daga an taimaka muku an yi muku abu shikenan sai kun nuna wa mutane halinku na jahilai. Bakin ciki ne yasa Binish bata san sanda ta miƙe tsaye ba. Da yatsa ta nuna ta tace, ke ki yi gaggawar shiga hankalinki kuma ki kama kanki, domin bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ai bata rufe bakinta ba, Azima ta wanke ta da mari, dafe kumatunta Binish ta yi, tare ɗaga ta ita ma za ta mare ta, sai ta ji an riƙe hannunta, cikin tsantsan ɓacin rai ta juya ta kalli Arke da ya riƙe mata hannu. Tana kallon sa tace, ka sake ni dan wallahi sai na rama, dan bata isa ta mare ni na barta ba. Shi ma cikin haɗin rai ya ce, idan kika sake magana a nan gurin ni ma sai na mare ki. Kar ki kuskura ko da wasa hannunki ya taɓa jikinta. Me yasa baki yi abin da na saka ki ba? Baki ji yunwa tace tana ji ba? Shine kika zo kika dafa saboda rashin mutunci. Kika juye kika hauci ta ubanki ce koko ta uwarki da zaki kama kina ci ba a baki izini ba. Take ta ji hawaye ya taho mata sai ta yi saurin riƙe shi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta ta ce, babu ko ɗaya, ba daga gidanmu na zo da su ba, sai dai wallahi ba zan dafa wa karuwa abinci ba, ba ta da hannun dafawa ne, idan ta matsu da ci ai ga abubuwan nan sai ta shigo ta dafa. A zafafa Azima ta yo kanta za ta kuma kwashe ta da mari, cikin ihu ta ce, ne kike kira da karuwa? Ita ma bata kai ga marin nata ba, Arke ya riƙe hannunta sai ya saki na Binish. Yana sakinta kuwa Binish ta kwashe Azima da mari sai ta yi saurin matsawa daga kusa da su tana huci ta ce, dama na ce miki sai na rama kuma an faɗa ɗin karuwa, idan ba karuwanci ba uban menene ya kawo ki gurin namiji, kin wani saka kaya a mammatse kenan bakin raba 'yan mata ko haka ake 'yan matancin wannan, ai sai dai a kira ki da ballagaza banza jaka, ke ce babbar jahila. Enough, ya isa haka. Arke ya daka mata tsawa har wani rufe ido yake saboda tsabar masifar ta fara cinsa shi ma. Azima kuwa kuka ta fashe da shi tana cewa, ka sake ni na koya mata hankali, ni za ta mara sannan ta kira ni da karuwa, ka sake ni na ce maka.
Me yasa za ka riƙe ni? Gashi nan ka sa ta mare ni, wallahi sai na yi mata illa a gurin nan. Kamar zarariya haka take magana tana ƙoƙarin ƙwacewa daga hannunsa. Amma ina, ya riƙe ta gamgam. Hannu ya miƙa zai riƙo Binish, ta yi saurin ƙara matsawa tana wurga masa harara. Ganin kallonta bai ankara ba, Azima ta ƙwace a hannunsa. Tana ƙwace hannun ta yi inda cokula suke. Wuƙa ta ɗauko ta yau kanta a zafafe. Binish ganin da gaske take, ta yi saurin dawowa inda Arke yake, ta bi ta gefensa ta maƙale ta bayansa jikin bango. Tsawa ya daka wa Azima yana cewa, "Are you out of your sense? Baki da hankali ne?" Ta gefensa ta bi za ta kamo Binish. Arke ya yi saurin riƙo hannunta mai wuƙar ya zare, sannan ya tura ta ya ce, "Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe da za ki ƙara yunƙurin ɗaukar makami a gabana. Saboda ranki ya ɓaci shine kike tunanin yin kisa? Menene haka? Haba sweetie, kana jin fa abubuwan da take min. Wallahi sai na sa an ɗaure duka danginta, sai ta gaya min uban wane ne ubanta a cikin garin nan. Ni 'yar gidan ubanki ce, shegiya jaka, an faɗa ɗin karuwa." Binish ta faɗa tana leƙowa daga bayan Arke. Iya hasala ta hasala Azima sosai, ta miƙa hannu za ta shaƙo ta. Ganin suna shirin saka masa tension ya sa Arke bai bari ta kai ga taɓa ta ba, kawai yayi saurin riƙe ta yana rungume ta yanda ba za ta iya ƙwacewa ba. Hakan ya sa ta yi saurin rungume shi ita ma tana saka masa kukan shagwaɓa. Abin nema ya samu, tunda take bai taɓa rungume ta haka ba, shi yasa ta yi saurin ƙara lafewa a jikinsa tana sake ƙanƙame shi. Tsayawa yayi yana jin ta tana kuka sai da ta gaji dan kanta sannan ta ɗan dakata. Sai lokacin ne ya ɗago ta tare da cewa, "Mu tafi kin ji." Baki ta buɗe za ta yi magana, ya yi saurin ɗora yatsansa akan bakin nata yana cewa, "Kar ki ce komai." Ba dan taso ba ta haɗiye maganar tana hararar Binish da ta matsa daga bayan Arke ta koma gefe. Ji take yi kamar ta jawo ta ta yi ta dukanta har sai ta kashe ta za ta rabu da ita. "Mu je," Arke ya faɗa yana ba ta hanya irin ta yi gaba ɗin nan. Binish bari ta yi sai da suka zo daidai saitinta, sai kawai ta miƙa ƙafa ta saka wa Azima. Tuntuɓe Azima ta yi sakamakon takalmi mai tsinin da ke ƙafarta ya sa babu wani jinkiri ta tafi za ta kifa. Da sauri ya miƙa hannu zai taro ta. Amma ina, kafin ya ɗago ta har ta kai ƙasa ta kifa fuskarta. Binish na ganin haka, ƙafa mai na ci ban baki ba. Tun kafin ya yi wani yunƙuri ma ya juyo gare ta, ta arce ta fice a guje daga cikin kicin ɗin. Arke bai san sanda ya ɗora hannu a kansa ba. Shi kam lamarin yarinyar nan ya gaji da shi, dan ya ma rasa wani kalar tunani zai yi a kanta tunda ya haɗu da ita daga wannan sai wannan, gashi kuma ya ga alamar dukkan abin da ya yi mata kamar bata nadama. Ihun da Azima ta yi ne ya dawo da shi daga ɗan gajeren tunanin da ya faɗa, da sauri ya tsuguna ya ɗago ta, bakinta har ya fashe, ga hancinta ya fara fidda jini, tsayawa ma yana kallon fuskarta. Iya 'yar wannan faɗuwar da ta yi. Duba da yadda fuskar take da haske ya sa jini ta fara ɓata mata fuska. Tunani ya shiga yi, nan da nan hankalinsa ya fara tashi, ga kukan da take sai damunsa take yi. Haka ya daure ya ɗago ta tare da kama hannunta suka fito falo. Akan kujera ya ajiye ta, ya koma ɗakinsa ya ɗauko auduga ya zo gabanta ya tsugunna ya shiga goge mata. Ga fuskar ta duk ta yi jaga-jaga da hawaye, ko kyawun gani babu. Da ƙyar ta tsaya ma ya goge mata, duk wannan abin da yake mata ko ufan bai ce mata ba, ballantana ya bata haƙuri. Ita kuma baƙin cikin ya ƙi ce mata komai yasa ta ci gaba da kukan. Yana gama yi mata komai, ya ce ta tashi ya maida ita gida. Muke kafaɗa ta ce, "Ni a nan zan kwana, kuma sai ka rama abin da waccan 'yar matsiyatan ta yi min, sai ka nuna mata matsayina a gunta, ka zubar mata da haƙoran gaba, wallahi sai na sauya mata kamanni, Allah ba zan bar yarinyar nan ba." Tana maganar ne tana kuka, sai da ya jira ta gama sannan ya ce, "Taso mu je, zan kai ki da kaina, kar ki damu, ki bar min komai a hannuna, zan yi maganinta. Yanzu dai ki tashi mu je." Da ƙyar ya shawo kanta ta haƙura ta yarda ta tashi. Da ƙyar ma take takawa, a haka suka fito tare da shi. Sai da suka fito waje ya kira wani soja ya ɗauko musu mota. Da ya ce shi zai kai ta, yanzu kuma sai ya ce ta je ya sauke ta kawai. Shi kuma zai biyo ta da tata motar ya kawo mata. Ba dan taso ba haka ta shiga suka tafi, shi kuma ya juyo ya koma ɓangarensa. Yana ta tunanin lamarin da ya faru yau, abin sai yawo yake masa aka. Yana danna kai cikin falon yayi karo da Binish a ciki, wallahi sai da ya dan tsorata, sai dai bai nuna a fuskarsa ba. Yana kallonta sai kawai ta yi sauri ta tsugunna a gabansa. Tare da ƙaƙalo kukan munafurci ta ce, "Dan Allah dan Annabi, ka yi wa Allah da ƙaunar da kake wa iyayenka, ka yi haƙuri, kar ka yi min komai. Wallahi ita ce ta fara zagi na, shi yasa na rama, amma wallahi ni komai ya wuce a gurina, dan Allah kai ma ya wuce a gurinka. Kar ka taɓa ni, Allah babu kyau dukan mace, ya kamata ka daina.
Ni wallahi in dai ba za ka dake ni ba, wallahi ta kwanciyar hankali zan yi maka dukkan abin da kake so kaji. Sai magana take yi masa kamar gaske. "Get out of here." Abin da ya iya farta mata kenan. Ya bi ta gefenta ya wuce. Dan ya gaji da ganin ta mashi wallahi, tunda ta zo take sa masa ciwon kai. Binish ta ji daɗi bata ji daɗi ba, dan ita ba ta son barin wannan ɓangaren, ta fi so su zauna yanda za ta ringa gasa masa aya a hannu ta hanyoyi daban-daban. Miƙewa ta yi tana hararar bayansa tare da yin ƙunƙuni ta ce, "Da kar ka bare mana, ka gani sai na ɗora maka hawan jini wallahi." Tana faɗin haka ta fice daga falon tana banko masa ƙofar da ƙarfi kamar za ta ɓalla ta. Sarai duk yana sane da ita kuma ya ji me ta ce, kawai ya rabu da ita ne dan yanzu sai ya zauna ya yi tunanin abin da zai mata kuma saboda bai da lokacinta a yanzu. Gaba ya yi kawai ya wuce ɗakinsa. A ɓangaren Anti Babba kuwa, tun da Bulama ya kai ta bai sake komawa ba, bata sake ganinsa ba, ga gidan ya ishe ta, daga ita sai matar da ke gidan su su biyu ne kwal, don ko baƙi ba taɓa gani an yi ba, ta gaji iya gajiya. Gashi idan ta tambayi matar ta kira mata shi a waya, sai matar ta ce ba ta da lambarsa, duk wata tambaya idan ta yi mata bata amsa. Kamar kullum yau ma tana zaune a falo ta rabka uban tagumi kamar yadda ta saba, jikinta sanye da riga da wando sai hular da ta saka, kamar daga sama ta ji muryarsa a cikin falon ya shigo da sallama, kamar wacce aka yi wa allura haka ta yi zumbur ta miƙe tsaye, murmushin yaƙe ya yi mata don Allah kaɗai ya san daga ina yake. Kallonta ya ɗanyi ya ce, "Ɗauko kayanki mu tafi." Ɗan haɗe rai ta yi alamun bata ji daɗin abin da ya yi mata ba. Shi kuma sauri yake yi don haka bai tsaya bi ta kanta ba. Sai kawai ya juya ya ce, "Idan kuma za ki ci gaba da zama a nan ɗin shikenan sai in tafi." Da sauri ta bi bayansa. Don kayan nata ma ta fasa ɗauka. Yana fita tana fitowa ita ma. Shiga motar ta yi amma duk da haka sai ta ƙi kula shi ta ma kalli gefen motar. Shi kan bai da lokacin ta a yanzu. Sai da suka yi tafiya mai ɗan nisa sannan suka kuma ƙarasowa wani gidan. Fita ya yi ba tare da ya ce mata komai ba. Ita kan mamaki ne ya kama ta ganin kalar wasu abubuwa da yake mata. Kullum ma abin nasa gaba-gaba yake yi. Haushi ne ya kama ta sosai sai kawai ta gyara zama tana rayawa a ranta. In dai bai zo ya ɗauke ta ba, ba za ta fito ba. Ta ga alamun sai ta nuna masa kuskurensa na kai ta gidan can ya ajiye ta. Yanzu kuma ya zo yana share ta. Duk me yake nufi da wannan halayyar tasa? Yana shiga cikin falon gidan ya tadda wani a falon da alama daman zuwansa yake jira. Yana ganin shigowarsa ya miƙe tsaye tare da cewa, "Na ganka kai kaɗai, ina take?" "Tana waje, ka fara ɗauko takardun yanzu zan kai mata waje a can za ta yi signing." "Ok," ɗayan ya faɗa tare da buɗe wata jaka ya zaro su yana dariya ya ce, "Ban taɓa tunanin takardun nan za su yi mana amfani ba. Na yi tunanin shi kenan sun tafi." Zama Bulama ya yi akan kujera sannan ya ce, "Ni ma na yi wannan tunanin duk da ban yi tunanin zan yi asarar su ba. Yanzu komai ya ƙare zan fanshe kuɗaɗe na. Na yi niyyar idan ta yi signing ɗin in aika ta inda na tura iyayenta. To amma yanzu tunda ka nuna kana son ta da haka, sai mu yi ciniki ka faɗi nawa za ka siya. In ba haka ba kuma ni gwanda in kashe ta kawai kowa ya huta. Kuma ko da mun yi ciniki sai dai ka bar ƙasar nan da ita kamar yadda ka ce, domin na tsane ta ba na ƙaunar ganin ta wallahi. Yanda na tsani iyayenta ita ma haka na tsane ta." Dariya ɗaya mutumin ya sanya tare da cewa, "Ai an gama, in dai wannan ne baka da matsala, ko nawa kake so zan baka, saboda ni ma na san zan kwashi romo. Bayan na gama morarta kuma zan ba wa Hajiya ita. Don ta fi son irinsu, ka san kuma idan Hajiya ta samu abin da take so za ta iya baka ko nawa ne ka buƙata. Kaga kuwa ai na yi riba biyu." Turo ƙofar da aka yi ne da ƙarfi ta daki bango ya hana shi ƙarasa maganar da yake yi. Juyawa suka yi suna kallon bakin ƙofar da sauri mutumin ya miƙe tsaye ya ce, "Ke me haka? Kina hauka ne da zaki irin wannan buɗe ƙofar? Baki je inda gabana ya faɗi ba wallahi." Anti Babba kawai kallon su take yi gaba ɗayan su cikin wani irin yanayi marar misaltuwa, haka take bin su da kallo. Jikinta har ɓari yake yi. Hannuwanta kuwa kamar kuturwa duk ta dunƙule su. Don ƙofar ma da ta turo ta, hannu ɗaya ta ware dunƙulallen ta shiga naɗe hannun rigarta. Sai ta kai shi har ƙarshe sannan ta kuma naɗe ɗayan. Shigowa falon ta yi sannan ta maida ƙofar ta rufe. Makullin da ta gani a jiki ta murɗa ta rufe ƙofar. Bulama ya miƙe tsaye yana kallonta da mamakin ganin abin da take yi, amma bai samu damar yi mata magana ba. Jira kawai yake ya ga iya gudun ruwanta. Juyowa ta yi tana kallon su tana cije baki da ƙarfi kamar za ta tsaga laɓanta. Takalmin da ke kafar ta cire tana watsar da su gefe. Sannan ta hau zuge wandon jikinta saboda ya kama ta. Duk suna tsaye suna kallon ikon Allah. Tana zugewa ta cire shi, dama akwai wani a ciki wanda iya gwiwarta ne.
Sai dai ya ɗan kama ta shi ma, amma bai kai wanda ta cire nauyi ba, sakayo yake. Tana gama cirewa ta yi wurgi da shi gefe, ta tsige hular kanta ita ma. Can gefe ta hango wani katako da aka tokare windo da shi, cikin zafin nama ta matsa gurin, ta jawo shi da ƙarfin tsiya daga inda take, ta saita wannan mutumin ta raɗa masa shi a gefen fuska. Da sauri ya dafe fuskarsa yana ja da baya tare da kallonta da kyau, kamar sabon kamu haka ta nufo su tana dunkule hannu, sai faman cika baki take yi da iska, gaba ɗaya jikinta kyarma yake yi. Tana zuwa ta yi wajen da katakon ya faɗi, da sauri ta ɗauka ta shiga zabgawa mutumin nan, tana dukansa tana cewa, "Ni za ka siya ko? To bari in lahanta ka sai ka ji daɗin yin iskancin da kyau, shege jaki." Rufe fuska ya yi kawai, don kafin ya kai hannu ya ce zai kwaci katakon ta kuma lafta masa shi a kai. Dukansa take yi ta ko'ina kamar wata mahaukaciya, sai ta fasa masa kai da baki, amma duk da haka bata dakata ba. Bulama ne ya ga abin nata yayi yawa, sai yayi kanta zai ƙwace abin, shi ma sai ta raɗa masa shi a kai, aiko da sauri yayi baya yana dafe kan nasa. Jefar da katakon ta yi sanin ta nufi inda Bulama yake, tana zuwa ta cakumo wuyansa. Wuri-wuri yayi da idanu, duk da a tsorace yake da yanayin da ya ganta, amma sai ya dake ya maze, cikin ɗaga murya ya ce, "Dalla malama, sakar min wuyana." Ita ma cikin hargagi na wacce ta fara ficewa daga hankalinta ta ce, "Ba zan saki ba, wallahi sai na kashe ka, kafin ka kashe ni, ni zan fara kashe ka, mayaudari, me iyayena suka yi maka zaka kashe su, me suka yi maka eh, na ce wai me suka yi maka?" Tana magana tana zazzaro idanu kamar za su faɗo ƙasa. Ga wuyansa ta kuma damƙa da ƙarfi, da sauri Bulama ya ɗora hannunsa akan nata ya fara ƙoƙarin cirewa saboda ya ji numfashinsa yana yin sama da ƙasa, amma kamar yana jan gini don hannun nata bai da niyyar barin wuyansa. Jin ba ta da niyyar sakinta ne yasa ya yi saurin ɗaga rigarsa ya zaro bindigar take soke a daidai cikinta ya ɗora mata bindigar yana danna ta yanda za ta ji ta sosai. Duk da anti babba ta ji, amma hakan bai sa ta dakata da shaƙe shin da take yi ba, sai ma ihu da ta hauyi masa tana jijjiga shi ta ce, "Ka kashe ni mana, ka harba, na ce maka harbe ni." Hannu ɗaya ta cire ta kai masa wani lafiyayyen naushi wanda bai san lokacin da ya yi baya ba, bindigar ta faɗa a ƙasa. Cakumo shi ta kuma yi za ta kai masa naushi, ya yi saurin riƙe hannunta yana kai mata mari a fuska. Yana marinta kuwa ta mayar masa da nata. Faɗa suka shiga yi tsakaninsu, wannan ya kai ma wannan, wannan ya rama, babu wanda ya ɗaga ma wani. Duk da anti babba ta ɗan fi da kuwa saboda ƙarfin namiji da mace ba ɗaya ba ne, dan ma dai ita ma kama take yi da mazan, amma da ba za ta taɓa iya dukansa ba. Wanda aka maki tun ɗazu ne da ya ga faɗan yana neman fin ƙarfinsa sai ya yafa wa kansa ruwan sanyi don ba ƙaramin tsorata ya kuma yi ba, ganin yadda take damba da Bulama kamar mai aljanu. Da ƙyar ya miƙe tsaye, saɗaf-saɗaf ya kwashe gaba ɗaya takardun ya fito da su, ganin hankalinsu baya kansa ya yi sauri ya je ya buɗe ƙofa ya fice tare da jan ƙofar ta waje. Bulama ne ya yi nasarar kai anti babba ƙasa sosai ya lugude ta har sai da ya ga ta suma don ko motsi ba ta yi, sannan ya miƙe tsaye yana waige-waigen wancan mutumin. Wayam ya gani babu kowa a falon. Ɗaki ya nufa a tunaninsa ko yana ciki, sai dai yana shiga ya ga baya nan, da sauri ya fito har yana haɗawa da gudu-gudu wajen saukowa daga benen. Yana dab da saukowa ya ja wani wawan birki ya tsaya sakamakon tozali da ya yi da anti babba hannunta riƙe da bindigar da ya jefar, kwata-kwata ya mamanta da ita. Yana zazzaro idanu ya ce, "Ke, ajiye bindigar nan, karki harba ta." Matsowa anti babba ta fara yi tana kuma saita shi da kyau tare da gyara bindigar. Ta ɗaga ta sama, harbawa kawai ya rage. Baya da baya Bulama ya fara ja yana hawa step ɗin tare da karkaɗa mata hannu ya ce, "Please, karki harbe ni, don Allah karki harbe ni." Kafin ya ƙara yin wani abu wata ƙara kawai ya ji, domin tuni anti babba har ta saki bindigar nan. Daga inda Bulama yake ya taho ya faɗo ƙasa daga kan benen. A gaban anti babba ya faɗo har sai ta janye ƙafarta sannan ta jefa bindigar a kansa. Tsugunnawa ta yi a gurin kawai ta ɗora hannu a ka. Ta shiga kuka wiwi kamar ranta zai fita. Tana kuka tana zagin Bulama, tana sambatu kala-kala cikin yarenta na Yarbanci. Sai ta gama kukan nata da haukan nata sannan ta miƙe daga gurin. Dubawa ta shiga yi ko za ta ga takaddun da ta ji suna magana a kai, amma bata ga komai ba. Wandonta ta ɗauka ta saka don ko hular tata ma bata mayar ba. A haka ta fito kai cibiri-cibiri ko takalmi babu a ƙafarta. Har ta nufi hanyar gate ɗin sai kuma ta yi saurin dawowa, motar da suka zo da ita ta buɗe. Allah ya taimake ta kam ta ga makullin motar. Cikin motar ta shiga duddubawa inda har da wayarsa a ciki da ya bari, ga kuma wasu takardu. Duddubawa take yi ko za ta ga takardar ta danganci sunan mahaifinta ko mahaifiyarta.
Amma bata ga komai ba sai wasu daban. Rufe motar kawai ta yi, ta kunna, ta yi reverse, da gudu ta ja motar tana dannawa mai gadin gidan hon da ƙarfi. Yana buɗewa ta ja motar ta fice a guje. Sai da ta tambayi unguwar da take kafin ta nemi inda za ta bi ta koma gidansu. Gudu kawai take shararawa, zuciyarta har yanzu bata dawo daidai ba. Sai haushin kanta take ji da ta kashe shi lokaci ɗaya, bata bari ta fara azabtar da shi ba. Gashi bata karɓi takardun ba, duk da dai ba su dame ta ba, tunda dai dole sai da sa hannunta za a yi amfani da su. Ta sha tafiya sosai kafin ta gane unguwar. Tana zuwa ta fara danna hon a ƙofar gidan. Jin shiru yasa ta yi saurin buɗe motar ta fito. Bubbuga gidan ta shiga yi, amma still dai shiru, sai kawai ta shiga ƙoƙarin zuge gate ɗin gidan. Nan ma dai sai ta ji gamgam alamar a rufe yake. Haƙura ta yi, sai kawai ta koma cikin motar da zummar ta jira su, wataƙila sun fita ne. Shiga ta yi ta zauna tana ɗaukar wayar, ganin da password ya sa ta ajiye ta a gefe. Tana dafe kanta cikin muryar damuwa ta ce, "Ka cuce ni, Allah ya isa na, ka raba ni da iyayena, gashi ka kuma yaudara ta da ƙarya. Ka sanya min tsanar ‘yan uwana, yanzu da wacce fuska zan kalle su?" Gaban motar ta daka da ƙarfi, sannan ta kuma cewa, "Me yasa ma na kashe ka farar ɗaya, ban bari ka ɗanɗana ɗacin mutuwa ba kafin ka mutu, me yasa na kashe ka yanzu?" Har da su buga kai a jikin motar tana cije baki, don sai yanzu ne wani ƙatoton abu yake taso mata da ƙasan zuciyarta. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.